Masu sauraro, barkanmu da kuma sanin ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Bodar Amarya, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce ta ji sauƙi sosai. Ƙannen shi suka zo suka same su suna hira. Nan suka zauna har yana tambayar su matsalar su ta karatu da dai sauran harkokin sana'ar su ta walda. Duk wata kyakkyawar kulawa ta musamman Salamatu na samu a kowane gefe. Lelenta ake kamar ƙwai, ga wasu tarin dokokin abinci da na sha da tsare-tsare na gidan su Hamisu suka gindaya mata. Har Inna akai-akai tana zuwa duba lafiyarta tare da kawo mata abubuwan ƙwalam. Hamisu kam ba a magana, domin ya zama busy na raba dukkanin rayuwarsa gida biyu, rabi Salamatu, gefe ɗaya kuma ayyukansu sosai don ya samu kuɗin da zai yi lalurorin suna. Salamatu ta zama ƙatuwa, duk wata cikar halittarta ta cika, ta tumbatse, ta yi haske, mazaunanta da ƙirjinta sun ƙara yalwa, ga cikinta ya fito ɗaram. Ayyukan gida take babu wanda bata yi, haka tana zuwa asibiti wurin awo domin a duba lafiyarta da abin da ke cikinta kamar koyaushe. Yau ma tana madafa tana ƙoƙari, tana madafa tana aikin abincin rana, sai ta jiyo sallama daga waje. Alewar da ke hannunta, alewar tufan da take yankawa ne ta ajiye tare da wanke hannunta, sannan ta fito ta amsa. Kicibis ta yi da Maman Datti. Sororo Salamatu ta yi tana zuba mata idanu daga sama har ƙasa, kallo kallo kuwa na mamaki, domin kaf ɗinsu ba za ta manta da fuskokinsu ba. Amarya Salam, Amarya Salma, ashe an tsufa ba mu da labari. Ina yini, ina gajiya, ya gida? Duk a tare Maman Datti ta jero mata tambayoyi. Riƙe ƙugu Salamatu ta yi ta amsa gaisuwar ta, sannan ta ƙara da cewa, duka lafiya. Ko zan iya sanin me ke tafe da ke? Don aiki nake yi kuma tsayuwa na mini wahala. Duk sai Maman Datti ta ɗanbale saboda kunya, don ta lura yanayin Salamatu babu wasa a ciki, idan bata yi hattara ba za ta iya kunyata ta. Amarya kenan, dama zuwa na yi mu gaisa. To munafuka uwar 'yan gulma, ki ce dai kin zo ki duba ni, ki ce ko amarya da shalele ya auro ko. To ki koma ki faɗa wa shugabar taku da sauran mambobinku ni ce dai Salamatu. Zama daram ciki shi yasa babu 'yar iska da za ta fidda ni, don ba da mijinta ko jatuminta aka haɗa aka siyi unguwa ba. Na sani sarai duk kun zaga unguwa kun ce mijina ya sake ni saboda tsabar tsugunni tashi. Ki sani ki kuma shaida musu kin zo kin same ni a gidana, kuma baƙar fatan ku ta waiwaye ku, jahilan banza da baku zauni komai ba sai yawon gidajen mutane ana sa musu idanu, wa ya tashi wa ya faɗi. Kuma idan har baku fita hanyata ba, to wabillahil azim sai mun ci uwar sabada a tsakiyar ƙwaƙwalwar unguwar nan. Idan jikinku ya gaya muku za ku san wace ce ni. Ki fita min daga gida ko yanzu in sumar da ke in karya fuka-fukanki. Allah ya baki haƙuri. Ni na tafi, amma wallahi babu gulma da ta kawo ni, don ni yanzu na rabu da hanyar Maman Walid, sanadin ta auren Maman Hanif ya mutu. Yanzu ɗiyarta za ta aura ma mijin Maman Hanif ɗin. Ashe dama damawar da Maman Hanif ke yi da watsewa cikin arziki ita da yaranta ya tsone ma Maman Walid idanu. Ni ma nan yanzu babu inda nake zuwa ko duk mun yi hankali tun daga wannan cin amanar da maman ko Maman Zee tashi daga unguwar nan ko mijinta da ya gaji da yawonta ya yi aure ya kawo amaryar nan, ita kuma ya maida ita can Ringim Sambo. Ni fa bala'in da aka yi ya shafe ni, don yanzu zaman igiya ɗaya nake yi. Ke ban tambaye ki ba.
Bare ki hau zuba. Ina ruwana ko duk mazajen ku za su auri Maman Walid ga hanya wuce wuce, ai dama duk wanda ya ce tukunyar wani ba zai tafasa ba to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Ni kuka yi wa fatan saki, gashi duk an sake ku ko gayyar cuta. Allah ya shirye ku, inji Salamatu lokacin da ta tasa ƙeyar Maman Datti gaba wacce jikinta sai ɓari yake yi kar mijinta ya gane ta tashi ya gane kashinta ya bushe. Tsaki Salamatu ta yi ta ce, aikin banza, kanku ake ji. Daga nan ta wuce madafa domin ci gaba da ayyukanta da tunanin rayuwar matan unguwar cunkushe a zuciyarta. Tun bayan komawar Salamatu gida Hamisu abubuwan ci gaba da dama suka faɗaɗa, suna zaune lafiya ita da Hamisu, matuƙar ƙoƙari a kanta. A haka suke ci gaba da shirye-shiryen tarban haihuwar Salamatu saboda cikinta ya ƙara girma har ana tsammanin haihuwa ko yau ko gobe. A ɓangaren gidan su Hamisu kuwa Goggo har Inna ba a bar su a baya ba don shiri suke yi sosai. Yaya Babba da kanta ita ma ta fara tara kayan jego domin a yanzu ba su da wata matsala da Salamatu. A gefen Sumayya da Mahmud soyayya mai ƙarfi ta ɗinke har ana batun aure. Surayya ma ta samu wani matashi har ya shigo gida tuni Kulu ta yi karatun ta nutsu domin dukkansu ita da yaranta sun maida hankalinsu ga ibada da kuma zuwa islamiyya. A yanzu ita da innarsu da sauran ƙanne maza su Kabiru shiri suke yi sosai akan haihuwar Salamatu. Bayan wata ɗaya, bayan wata ranar wata Juma'a Salamatu ta wayi gari da ciwon naƙuda. Nan take Hamisu ya kira Kulu da Yaya Babba asibiti, ya kira Kulu da Yaya Babba asibiti da ake zuwa, can aka kai ta. Bata wani ɗauki lokaci ba ta haifi ƴarta ƴa mace. Ita da yarinya duk suna cikin ƙoshin lafiya. Farin ciki fal a zukatan su musamman Hamisu, baki har kunne. Sai kiraye-kiraye yake a waya lokacin da Kulu ta bashi baby, jikinsa har rawa yake, ya amshe ta ya yi mata huɗuba ya kira mata sallah tare da sanya mata sunan Gwaggo Salamatu. Goggo Salamatu kam ta sai godiya take yi wa Allah ganin yadda mijinta da ƴan uwansa ke nuna mata so da ƙauna ita da baby kamar dai a cinye su. Lokacin da labarin haihuwar Salamatu ya karaɗe gidajen gidan Walda har rige-rigen zuwa asibiti ake yi, matasan gida da su Goggo har maƙota ba a bar su a baya ba. Haka dai aka cika asibiti da ƴan uwa da abokan arziki. Daga bisani an ƙara duba lafiyarsu domin tantance lafiyarsu. Maganin da suka ci aka rubuta musu sannan aka sallame su. Surayya da Mahmud baki har kunne ga su Kabiru duk sun halarta daga asibitin. Daga nan gidan Inna aka wuce da su. Yarinya rungume da jikin Goggo da har da hawaye na jin daɗi musamman da ta yi an yi mata takwara har rawa ta taka. Sun sami tarba mai kyau a gidan su Inna, ita da matar kawu sai murna suke yi har an cika garwar ruwa an ɗaura. Basu jima ba aka wanke Goggo ƙarama tas da Salamatu nan suka fito ɗas da su. Kunun kanwa da tuwo mai miya da tuwo da miya da man shanu aka da ta sha naman kaza matar kawu ta tisa Salamatu a gaba sai da ta cinye tas. Kwanakin da sai soyayya da kulawa babu wanda Salamatu bata ganin su. Maman Walid ƙungiya suka yi da matan unguwa suka zo barka. Sun sami Sumayya ai kuwa duk da Salamatu ta so ta wulaƙanta su amma dai ta ɗan tarbe su don ko ba komai barka da arziki da suka zo. Duk da ta wani gefen gulma ne suka zo, Sumayya ruwa da soɓo da kunun baƙi ta kawo musu. Inna ta tarbe su fuskar ta sake har suka tashi. Bayan sun wuce sosai Inna ta yi wa Salamatu faɗa ganin yadda ta tarbi maƙotan nata babu yabo babu fallasa, ta faɗa mata muhimmancin maƙotaka. Inna ta nuna Salamatu tare da lurar da ita a kowane mutum da halin shi za a zauna da shi. Ta ƙara da faɗakar da ita yadda za ta zauna da su iyakacin.
Iyakacinta da Maman Datti gaisuwar musulunci, ta yi murna ko akasin haka shikenan. An yi suna na ji na gani, na ji na gani na faɗa. 'Yan uwa da abokan arziki sun taka rawa, haka daga gefen su Hamisu har Salamatu kowa yayi iya ƙarfin shi har aka yi lafiya aka gama lafiya. Yarinya ta ci sunan Maryama Ummi. 'Yan gidansu Hamisu kuma suna kiranta da Goggo ƙarama. Bayan lokaci, Alhaji Hamisu mai walda yana ɗaya daga cikin jerin matasa da 'yan kasuwa da suka yi suna a cikin shekara ɗaya a garin Sokoto, inda har za a lissafa su wannan sana'a zai zamo na biyu zuwa na uku a jerin masu sayar da tagogin ƙarafe, ƙofofi, gate na zamani da sauransu. Arziki ya bunƙasa, haka likafa ta ci, domin tun bayan haifuwar Ummi abubuwa suka ƙara buɗe masa, kasuwanci yake babu sanya shi da ƙannen shi da yake tallafawa, har yayi nasara biya ma Umma da Goggo da shi kansa Hajji. Yanzu haka ya biya ma Salamatu da zarar ta yaye Ummi a shekarar Hamisu, da zarar ta ƙarashe Ummi a shekarar Hamisu ya zamo ginshiƙi kuma jajirtaccen wanda ke tsaye akan dukkanin wani hidimomin 'yan uwa da abokan arziki. Haka yana taimakawa Salamatu bata rasa komai ba, domin har jari ya bata, domin tana sayarwa da abubuwan da ya danganci suturar yara da manya, sai alhamdulillah. Salamatu ta murje ita da Ummi fes, da ganin za a fahimci jin daɗi da kwanciyar hankali ya sami mazauni na musamman a rayuwarsu. Tun tana tusa kaɗan kaɗan har yanzu ta kasance ta warke wasai kamar bata yi ba, sai dai tusa mai zuwa can ba a rasa ba, wanda a kowane mutum ke yi. Ta yi kyau, ta ƙara zama 'yar gatan shalelenta. Haka ma Hamisu baya da kamar Salamatu, domin a rayuwa suke mai cike da so da ƙaunar juna tare da kulawa da juna gwanin sha'awa. A yanzu ba su da matsala komai a rayuwarsu sai godiya ga Allah, domin Hamisu yana da shaguna da manya-manyan filaye. A yanzu ya gyara gidan iyayen shi da gini na zamani, shi ma yana can saman road yana gina sabon katafaren gida. Dukkansu suna ƙaunar Ummi, 'yar kyakkyawa mai kama da ummansu Hamisu sak farasol. Ummi ta taso a cikin gatan iyaye da ƙanne da kakanni, gata da farin jini a wurin mutane. A kullum Salamatu cikin godewa Allah take, musamman idan ta tuna da rayuwarta ta baya. Wata rana ta yi nadaman kuka ko kuma dariya. Rayuwa kenan, mai canjin launi kamar hawainiya, mai haƙuri, mawadaci. Ƙarshen rayuwa sai daɗi, ƙarshen wuya sai daɗi. Sune kalmomin da masarrafar furucin Salamatu ke furtawa a kowane lokaci. Tamat bihamdi, ana muka kawo ƙarshen wannan labarin tamu, sai mun kuma sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu. Masalam.